Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa Sharif da kanin labarai.
To Zara'u, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya tsaf domin kaɗa ƙuri'a kan wani daftarin da Amurka ta samar da zai gaggauta dakatar da yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce Rasha ta kai wani mummunan hari cikin hare-hare mafiya muni cikin dare akan Ukraine. Ƙasashen Australia da Birtaniya sun soki China bisa matakan da take ɗauka akan Hong Kong da kogin kudancin China da goyon bayan da take ba Rasha.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni, za a ji cewa wani harin kwanton ɓauna da aka kai a yankin Tilaberi ya yi sanadiyar mutuwar dakarun Nijar sama da 20 tare da jikkata wasu. Za kuma a ji cewar mazauna wasu yankunan kudancin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon yadda 'yan bindiga suke kwarara zuwa yankunan su. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Da Ɗan Gari, inda a yau masanin tarihi zai ba mu tarihin garin Dange da ke ƙaramar hukumar Dange Shuni a jihar Sokoto. Muna kuma tafe da tasirin azumi albarkacin watan Ramadan. Amma fa duk sai bayan an saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya tsaf domin kaɗa ƙuri'a akan wani daftari da Amurka ta samar da zai gaggauta dakatar da yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza domin kare fararen hula da samar da damar shigar da kayayyakin jin kai ga al'ummar Falasɗinawa sama da miliyan 2 da ke fama da yunwa. Jakadiyar Amurka Linda Thomas Greenfield ta ce tana da yaƙini sabon kakkausan daftarin zai samu amincewar mambobin kwamitin su 15 a yau Juma'a. Daftarin da za a kada ƙuri'a a kan shi zai kasance wani umarni na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da zai nemi gaggauta dakatar da buɗe wuta mai ɗorewa da ba shi da wata alaƙa kai tsaye da neman sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a yayin harin da ta kai wa Isra'ila na ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda ke cikin ƙudirin na baya. To amma kwamitin zai goyi bayan bin hanyoyin diflomasiyya domin ganin an cimma wannan ɓangaren tsagaita buɗe wutar yaƙin da ke da alaƙa da sakin dukkan sauran waɗanda aka yi garkuwan da su. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya faɗa a yau Juma'a cewa Rasha ta kai wani mummunan hari cikin hare-hare mafiya muni a kan Ukraine cikin dare, inda ta yi amfani da makamai masu linzami sama da 90 da jirage marasa matuƙi ƙirar Iran guda 60. Ya ce akwai makaman jirage marasa matuƙi sama da 60 da makamai masu linzami samfari iri daban-daban kusan 90 da Rasha ta riƙa yin lugudansu a kan Ukraine cikin dare. Ya ƙara da cewa duniya ta gane wa idanunta ƙiri-ƙiri yadda 'yan ta'addan Rasha ke kaikaitar cibiyoyin makamashi da na samar da makamashin da ma dam ɗin da ke samar da makamashi da gidajen jama'a da motocin safa-safa na al'umma. Ministan harkokin cikin gida na Ukraine ya ce hare-haren sun kashe akalla mutane biyu da raunata wasu mutum 14, inda wasu mutum uku suka ɓace. A yau Juma'a ne ƙasashen Australia da Birtaniya suka soki China bisa matakan da take ɗauka akan Hong Kong da kogin kudancin China da goyon bayan da take ba Rasha, bayan kammala wani taro da ƙasashen biyu suka yi, inda London da Canberra suka zurfafa hulɗar tsaro a tsakaninsu. Ƙasashen biyu sun kira halayyar China ta kwana-kwanan nan ta neman tashin-tashina ga ayyukanta akan taragon jiragen ruwa da na ma'aikatansu mallakar ƙasar Philippines kusa da gaɓar ruwan Thomas Shoal a kogin kudancin China, cikin wata sanarwa da ba a saba fitar da irinta ba da ta yi magana kai tsaye kan take-taken Beijing a yankin. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa a farkon watan nan da ƙasashen kudu maso yammacin ƙasashen Asiya, Australia ta yi kiran da a sa ido sosai a kogin na kudancin China ba tare da ta ambaci China kai tsaye ba. An fitar da sanarwar ta ranar Juma'a ne bayan da sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron da sakataren tsaro Grant Shapps suka gana da takwarorinsu na Australia Penny Wong da Richard Marles a birnin Adelaide. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
Madalla, an jima kaɗan Hauwa Sharif za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko.
Wani harin kwanton ɓauna da aka kai a yammacin ranar Laraba a yankin Tilaberi kusa da iyakar Jamhuriyar Nijar da ƙasashen Mali da Burkina Faso ya yi sanadiyar mutuwar dakarun Nijar sama da 20 tare da jikkata wasu. Hukumomin tsaron Jamhuriyar Nijar a cikin wata sanarwa sun bayyana cewar an yi nasarar hallaka 'yan ta'adda fiye da 30. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Labarin wannan hari da aka ayyana a matsayin mai cike da sarƙaƙiya ya fara bayyana ne a kafafen sada zumunta, inda wasu majiyoyi suka sanar cewa an yi babban gumurzu a tsakanin sojojin Nijar da wasu 'yan bindigar da suka yi kwanton ɓauna a kewayen ƙauyen Tage na gundumar Bankilare da ke jihar Tilaberi, gab da iyakar ƙasar da ƙasashen Mali da Burkina Faso. Majiyar ta bayyana cewa a sakamakon wannan al'amari sojoji 21 sun rasu, wasu 34 sun yi batan dabo, yayin da wasu 27 suka ji rauni tare da lalata motoci masu silke biyar da wasu motoci huɗu. Ko da yake majiyar ba ta yi bayanin komai ba dangane da abin da ya faru da 'yan ta'addan da suka kitsa wannan hari. To amma hukumomin tsaro a sanarwar da suka bayar a kafar talabijin mallakar gwamnati a cikin daren jiya Alhamis, labarin ya sha bamban.
Forces armées nigériennes a fait l'objet d'une embuscade complexe aux abords du village de Nasser, situé entre Tegei et Bankilare.
Suna masu cewa 'yan bindiga sama da 100 sun kai harin kwanton bauna mai cike da sarƙaƙiya kan sojojin Nijar a tsakanin ƙauyen Tage da Bankilare. Maharan sun yi amfani ne da bama-baman gargajiya da suka haƙa a cikin motoci tare da bizne wasu kan hanya. Dakarun wannan ƙasa sun mai da kakkausan martani kan 'yan ta'addan da suka zo kan babura da motoci. An yi gumurzu sosai inda sojoji suka hallaka abokan gaba fiye da 30. Ko da yake askarawa 23 sun rasu, wasu 17 da suka ji rauni na samun kulawa a asibiti, yayin da aka lalata wasu motoci huɗu na yaƙi da wasu fikok huɗu, a cewar sanarwar ma'aikatar tsaron ƙasa. Mahukunta da sunan shugaban majalisar CNSP sun yaba wa jami'an tsaron Nijar game da abin da suka kira jajircewarsu akan maganar tabbatar da tsaro da kare martabar ƙasa, suna masu jaddada ƙara jan ɗamara domin ci gaba da ayyukan murƙushe ta'addanci don samar da tsaro da kwanciyar hankali a ƙasa. Jamhuriyar Nijar, makwabciya ga Mali da Burkina Faso, na fuskantar matsalolin tsaro a yankin Tilaberi sakamakon yaduwar aika-aikar 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar Mali yau shekaru sama da 10. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa Facebook, Twitter, Instagram. Ga Hauwa Sharif da ci gaban labaran duniya.
A ranar Juma'a ne ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zuwa Isra'ila a wani gagarumin hubbasa na ganin an cimma kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ilan ke yi da mayaƙan ƙungiyar Hamas. A yayin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kada ƙuri'a akan wani daftarin ƙudurin da Amurka ta shata na ganin an gaggauta yin sulhu. A can Isra'ila ana sa ran Blinken ya tattauna buƙatar tabbatar da ganin an yi nasara akan Hamas da ya haɗa da yin nasara a Rafa bisa tsarin tabbatar da kare fararen hula da tabbatar da ganin ba a haifar da cikas ga shigar da kayayyakin jin kai ba da wanzar da baki ɗayan tsaron Isra'ila, cewar wata sanarwar ma'aikatar harkokin cikin gida. Amurkan dai ta nuna kin amincewa ga aniyar Isra'ila na shigar da dakarunta ta ƙasa cikin Rafa da ke kan iyakar Gaza da Masar, da Isra'ilan ta ce wajibi ne muddin ana son ganin bayan Hamas tare da tabbatar da cewa ƙungiyar wadda Amurka ta kira da 'yan ta'adda bata sake kaiwa Isra'ilan irin harin da ta kai mata ba na ranar 7 ga watan Oktoban bara. Ƙasar Sudan ta Kudu ta ce binciken da ta gudanar kan mutuwar ɗan jarida Christopher Allen a shekarar 2017 ya yi daidai da abin da gwamnatin ta faɗa a baya cewa an kashe ɗan jaridan ne ba bisa niyya ba sakamakon musayar wuta a lokacin da yake ɗauko labarai a zamanin ƙazamin yaƙin basasan ƙasar. Ɗan jaridar mai zaman kansa mai shekaru 26 a duniya, ɗan ƙasar Amurka da Birtaniya, an harbe shi ne da bindiga a ka a yayin wani ba ta kashi tsakanin dakarun Sudan ta Kudu da 'yan tawaye a kudancin garin Kaya a ranar 26 ga watan Agustan shekarar 2017. Bayan matsin lamba na tsawon shekaru daga Ƙasashen Amurka da Birtaniya da na ƙungiyoyin yaƙin baka na kafafen yada labarai da suka nemi sai lalle an binciki kisan nashi, gwamnatin ta Sudan ta Kudu ta bayyana a watan Oktoba cewa za ta kaddamar da bincike akan musabbabin mutuwar ɗan jaridar.
Labaran duniyan kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu koma kan rahotannin namu. Mazauna wasu yankuna a Najeriya na ci gaba da zaman zulumi da fargaba saboda yadda 'yan bindiga waɗanda ake fargaban daga wasu jihohi suke suna kwararowa tare da kafa sansanoni a yankunansu. Mutanen yankunan kudancin jihar Neja da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ce yanzu haka ba a tafiyar sama da kilomita 1 cikin nutsuwa saboda fargabar 'yan bindigar waɗanda ake zargin suna kwararowa ne daga jihohin Kaduna, Zamfara da Niger. Wakilinmu daga Kebbi, Muhammad Nasir, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rashin ɗaukar matakan bai ɗaya wajen yakar 'yan bindiga da ke haddabar jama'ar jihohin arewacin Najeriya kan iya zamowa dalilin da yasa har yanzu ba a shawo kan matsalar baki ɗaya ba, saboda idan sun ji wuta a wani wuri sai su kuma wani wuri na daban suna aika aikar su. Irin haka ne ke faruwa yanzu a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindigar da ake korowa daga dazukan jihohin Kaduna, Zamfara da Niger ke kwararawa kudancin jihar ta Kebbi suna samun mafaka kuma suna addabar jama'ar yankunan. Wani mutumin Bena ta karamar hukumar mulkin Danko Wasagu da baya so ambaci sunansa ba saboda dalilin tsaro ya ce jama'ar yankunan ko da yaushe cikin tashin hankali suke saboda yadda 'yan bindiga ke farautar su.
Abin da ya zuwa Dan Umaru zuwa Tumburku, abin da ya yi gehen Dan Layi, Kabaro, 'Yan Mai Taba. Mutanen nan yanzu da aka kurba su akan ɗaukar yaran da aka yi 'yan makaranta. To yanzu sun baro wajen Ɗan Sado sun dawo nan wajen mu. Yanzu in kai gabashin Bena kilomita 1 sai a ɗauke ka ko kuma a halbe ka. Muna so don Allah gwamnati ta diba, muna tuhuma ma kila sun dawo da 'yan makarantar nan nan wajen.
Shi ma wani mazaunin yankin kira ya yi ga mahukunta da aka kawo musu ɗaukin gaugawa saboda matsalar ta sake kunnukai a yankunan nasu.
Sunana Salihu Muhammad Bena. Don Allah a kula, waɗannan ƙauyuka yanzu kilomita 1 ya yi maka yawa da gabascin Bena baka ci karo da su ba, kullum sai sun halbe mutane. Yanzu haka akwai wasu mutane na nan guda uku an halbo su, suna nan asibiti yanzu haka. Sau haka muna kira gwamnati jihar Kebbi don Allah ya gaugawa wannan abu.
Shugaban karamar hukumar mulkin Danko Wasagu, yankin da ya fi fuskantar barazanar 'yan bindiga saboda ya makwabtaka da dazukan jihohin Zamfara, Kaduna da Niger, Hussaini Aliyu, ya ce suna samun bayanan sirri akan yadda 'yan bindiga ke kwararawa yankunan nasu yanzu.
An kurbatso su daga wajen Kaduna da Zamfara, sun zo wani wuri da ake ce ma Hila, cikin Zamfara ne amma kusa da iyaka ne da mu. To kuma cikin iyawa Allah jami'an tsaro suka yi dubaru nasu suka shiga, ba su sani ba, suka fatattake su. Kuma wa'annan sababbin tanti-tanti ko kam-kam ɗin da suke yi, jami'an tsaro suka ƙona su, suka kashe wasu nan wurin. Har akwai wasu ƙauyuka waɗanda a daga ciki jami'an tsaro sun samu ko da suka tafi wuraren akwai barayin, saboda an samu report ɗin cewa akwai wasu waɗanda an halbo su daga can wurin Ɗan Sadau, an kawo su nan garin ana treating ɗinsu. Da kuma Allah ya sa jami'an tsaron suka yi nasara, a wa'annan tanti tantin da suke yi sabbi bukokin aka samu aka ƙone su, wa'anda aka cimmawa su ma aka gama da su.
Ya ce gwamnati na kan shirin kota kwana akan wannan matsalar domin tabbatar da ba a baiwa barayin kafar cin zarafin jama'a ba.
To yanzu ma abin yanzu nan da nake maka magana, muna magana da yan vigilante ɗinmu da ke patrol da su jami'an tsaro suka kama wani wanda ya sai irin magungunan da ake treatment ɗin waɗanda suka ji ciwo da sauransu. Ƙarfe 10 da wani abu aka kama shi wata tsohuwa hanya a hanyar Jambali, zai taka ya tafi can wurin su waɗannan mutane.
Na yi ƙoƙarin janta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi da kuma gwamnatin jihar Kebbi, amma dai abin ya ci tura. Bisa yadda matsalar rashin tsaro ta gagari magancewa ne ya sa wasu gwamnatocin arewacin Najeriya suka samar da jami'an tsaron al'umma. Sai dai kawo yanzu 'yan bindigar na ci gaba da aika-aikar su tamkar da suka saba a can baya. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Kebbi a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Masu sauraro, yanzu kuma lokaci ne wanda za a gyara zama a saurari shirinmu na gaba, Da ɗan gari.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Da ɗan gari, shirin da ke zamowa na haɗin gwiwa.